Ina maku albishir da cewa yau Allah ya bamu nasara da cewa duk wani jigajigan PDP kusan gaba ɗayansu sun dawo jam'iyyar mu ta APC. Sun dawo, shi yasa ma ba mu iso nan ba da wuri, mun tsaya a nan gidan gwamnati an anshe su. Jigajigai ne waɗanda babu wanda bai taka rawa ba a gwamnatin PDP da ta gabata, kuma a cikin wannan kamfen da suke ciki suna cikin shugabanni waɗanda suke musu wannan kamfen. Misali, akwai Alhaji Honorable Bashir Tanimu Dutsen Ma, wanda ya yi PA na gwamna Shema, ya yi chairman na local government, ya yi member na board of trustees na Northwest Zonal Caucus na PDP. Akwai Alhaji Idi Kwado, wanda shi ma an san shi wani gagarumin ɗan kasuwa ne wanda shi ke taimaka ma PDP ta fannoni daban-daban, kuma ya bar wannan jam'iyya ya dawo jam'iyyar mu ta APC a cikin wannan rana. Akwai Honorable Jamilu Mamman Abubakar Dan Musa, shi ma ya yi kwamishina a lokacin Shema, kuma jigo ne babba domin yana cikin PDP caucus ta jihar Katsina, kuma ya yi takara House of Reps a Safana Batsari da Dutsen Ma. Akwai Alhaji Abdulwahab Sani Store, wanda kowa ya sani, former councilor ne, former vice chairman ne na Katsina Local Government, kuma ya yi former chairman na Garama a local government wadda aka taɓa yi. Akwai su da dama, su Alhaji Honorable Ibrahim Lawal Ɗankaba, wanda shi ma former special advisor ne na Shema, former executive chairman ne na Kaita Local Government, member ne na Katsina State PDP Caucus, kuma member ne na former Northwest Zonal Organization. Akwai Gimbiya wadda Allah ya bamu nasara kanta, ita ma Gimbiya Aisha Isa Katsina, wadda ita ta ma yi takarar sanata ma a jam'iyyar PDP a wannan ƙarnin da muke ciki, kuma memba ce ta PDP Elders Committee, kuma 'yar kasuwa ce. Baya ga wani Honorable Alhaji Awalu Tijjani Awalu Mabo, wanda ya yi kwamishina, ya yi chairman na Zango Local Government, duk alkashin PDP. Wannan gagarumin nasara da muka yi, sun dawo da ɗimbin mutanensu fiye da 10,000 a yau a gidan gwamnati aka yi wannan taro. So muna gode ma Allah game da wannan babban kamu da muka yi. Na biyu, ina so in jawo hankalin ku 'yan jaridu, ina so in jawo hankalin security agencies, wato jami'an tsaro, ina so in jawo hankalin hukumar INEC na wani shiri wanda muka bankaɗo na jam'iyyar PDP, wanda sun yi wannan shiri ne na ɗauko 'yan banga daga ƙasar Kano da kuma ƙasar Zamfara a ranar zaɓe. Abu ne wanda in muka sake muka ji, to sai mun faɗa. Ya zama wajibi mu faɗa ma al'umma, mu faɗa ma duniya, mu faɗa ma al'ummar jihar Katsina cewa akwai shirin da wannan jam'iyya ta yi na kawo waɗannan mutane 'yan banga waɗanda za su zo su tarwatsa zaɓe wanda za a yi. Ganin cewa ba za su ci nasara ba, domin jam'iyyar APC, kamar yadda kuka sani, ita ta yi nasara a wancan zaɓe, ita ke da sanatoci guda uku, tana da House of Reps guda tara, saura shiddan ma da yadda Allah za mu kwato su ta hanyar bin shari'a. Mu ba tashin hankali za mu bi mu kwato su. To ganin idon su ya rufe ta yadda za a ci zaɓe, shi ya sanya suka yi tunanin bari su jarraba irin wannan ta'addanci. Wannan abu za a ɗebo mutane daga Zamfara, za a ɗebo su daga Kano. In ka ji an ce za a je a ɗebo 'yan banga daga Zamfara, to ka tabbatar da wa'annan mutanen daji ɗin ne za su je su gayyato. To ina jawo hankalin hukumar tsaro ta jihar Katsina da ta ƙasa baki ɗaya da kuma hukuma ta INEC su sani cewa a kwana cikin shiri da cewa wannan abin yana iya faruwa. Muna kuma fatan Ubangiji kada Allah ya ba su nasara, kuma muna fatan jami'an tsaro za su tashi tsaye domin su yi abin da ya dace. Ido ne in ya rufe babu yadda za a yi a tsaya a yi zaɓe da fi sabilillahi, shi muka dogara kan shi, shi muke nema. Mun zagaya jihar Katsina lungu da saƙo, ward 361, babu inda ɗan takararmu na gwamna bai shiga ba tare da mu, kuma aka je aka yi wannan zagaye cikin local government 34, aka yi lafiya, aka kare lafiya. Ko kaza ba a kashe ba lokacin da muka yi wannan towa, kuma babu wani abu da ya faru in ban da garin Ɗan Marke, wanda da muka zo shiga shi suka afka mana da irin wannan ta'addanci, suka karkashi, suka jijjima mutane ciwo, suka farfasa motocinmu.
Kuma ba mu taɓa su ba, muka kai rahoto ga 'yan sanda. Ɗan DPO ɗin, saboda ya nemi ya kare mutuncin jama'a da suke wannan taro, ɗan takarar gwamna na PDP ya hita cikin waya ya ɓaɓɓarka mai zagi, ya ci mutuncin shi, duk da sanin cewa wannan mutumin ɗan jami'an tsaro ne. So kun ga cewa mu dai muna mutane ne masu bin doka da oda. Mun yi kamfen ɗinmu cikin lumana, kuma mun tabbatar da cewa za mu yi nasara in za a yi wannan zaɓe. Muna fata jama'a mutanen Katsina za su kula, za su sa ido, za kuma su tabbatar da cewa wannan abu bai nasara ba a wannan mutane.